Da wanda yasa malamai suke cewa idan Allah ya maka wani babban buɗi a rayuwarka, Allah ya baka wani abin da baka yi tsammanin zaka samu ba, Allah ya ma wani goma ta arziki, na daga cikin sunnar manzo Allah shine kama istighfari. Kana zaune baka da aure sai Allah ya zata ka da mata, kama istighfari. Baka da sana'a Allah ya baka sana'a, kama istighfari. Makaranta ce ka gama, kama istighfari. Wani abu ne rashin lafiya ke damun ka Allah ya yi maka, kama istighfari. Duk abin da baka yi tsammanin zaka samu ba na alkhairi ko raba ka da sharri, idan ka samu ka kama istighfari. Na daga cikin manufofin da shine ka tuba zuwa ga Allah ko da ba ka laifi, saboda Allah ya maka wani goma ta arziki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba dan a tsarin Ubangiji, a ƙaddarar Allah, Allah ya halicci bayi za su yi laifi su tuba zuwa ga Allah ba, da Allah sarki ya tafiyar da su, ya kawo wasu bayin wanda za su masa laifi su tuba zuwa gare shi. Wannan riwaya tana cikin Sahih Muslim. Ba wai ana cewa ka je ka yi laifi ba ne, amma sai dai a tsarin Ubangiji, abin da Allah ya kaddara wa bawa, Allah ya kaddara bawa wata zai saba masa, imma da san zuciyar bawa, imma da sharrin shedan. To abin da Ubangiji yake so shine idan kai wa Allah laifi, ka yadda cewa wanda ka saba masa din babu wanda zai kankare maka wannan laifin sai shi wanda ka sabawa. Idan ka tuba ka koma zuwa ga Allah bayan ka masa laifi, Allah zai ce bawa na ya mun laifi, kuma ya san yana da ubangijin da yawa laifi, kuma ya san ba mai gafarta masa wannan laifin sai ni. Tunda ya yarda da wannan, Allah zai ce to ka je kana yafe maka, na gafarta maka. Abin da ake so shine idan ka Allah laifi ka nemi gafararsa.